Amma assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da saduwa a cikin wannan lokacin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A kullum idan na yi bidiyo akan Pi Network, ina samun tambayoyi musamman a ɓangaren yaushe za a fara amfani da Pi Network. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan ba, ina roƙonka idan yau ka fara zuwa channel ɗin nan, kai ƙoƙari kai mana subscribing, sannan kai mana sharing ɗin wannan bidiyon yadda kowa zai amfana. Muna da buƙatar ku mana liking. Wannan liking da kuke mana wato yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a kawo muku manyan bidiyo. Idan mai sauraron duba a nan gurin ba, zai ga Pi Network gashi yana ta tafiya. A kwana 13 an samu 173. Za ga wannan yana tafiya da wuri, za ga kamar agogon ka yana tafiya da wuri da wuri. To ya aka yi abun ya kasance a haka? So don ganin yadda za ka yi ka ga san me cikakken bayani, ko kuma ya za ka yi ka samu Pi Network da wuri, kuma yaushe za a fara amfani da Pi Network, kuma yaushe ne farashin sama nawa ne a duniya, sannan da wanne coin da wanne coin za ka iya swap ɗin Pi Network. Wato yau zan nuna maka yadda za ka san cewar Pi Network ya riga da ya ɗauki karɓa a duniya, cewar za a yi coin ɗin da ba a taɓa yi a duniya ba. Don haka kawai ka shigo cikin bidiyon nan kamar haka. A lokacin da za mu fara shiga daidai nan gurin ba, a daidai nan gurin ba shine za mu iya shiga, za mu iya ganin cewar mun riga da mun yi verification ko mun verification ba. A kullum ina ƙara gaya muku cewa sai inda gurin da aka rubuta profile, ina ƙara gaya muku duk wanda bai verification ba ya je verify din wannan account din. Ba wahala ne da ke bai tabbatar da cewa da layin da ya buɗe shi a kan shi ya buɗe data, kuma a kan shi ya tura text message aka zari wannan ₦20 ɗin. So don ganin za ka yi kai verification din ba, na riga na yi bidiyo a nan gurin ba. Za ga bidiyo zai shigo maka, card na bidiyo ya shigo maka. To wannan card na bidiyo da ya shigo maka shi za ka je ka yi amfani da shi ka yi verification din account ɗinka. To abin da nake so in gama nan ba, idan ka shiga a nan gurin ba, za ga wannan 7 out of 3 out of 7. Abin da ake nufi a nan gurin ba, za ga nan gurin duk mutanen da kai referral za ga in suna aiki za su nuna ma, in kuma ba sa yi za ka gani. Wato ga nan gurin mutum uku da kake gani sun yi active, ma'ana suna kan yin active, ma'ana suna amfani da wannan Pi Network, ma'ana yana yi kira. Sauran wa'annan duk da sun yi verification din, za ka gani babu green, babu green, ma'ana babu green akan su. Na yi add ɗinsu a security. So abin da za ka yi don ka ga mine ɗinka yana gudu a kullum, kana iya samun kamar ƙwaya 24 ko 25 ko 30 ko sama da haka. To daidai gurin da aka rubuta nan gurin, daidai da rubuta 100% nan ba, so a nan gurin nan ne farkon inviting naka na your security alert. So abin da za ka yi a nan gurin ba, wa'annan mutanen da ka je ka yi verification ɗinsu, kaga na riga na add ɗinsu a security, ma'ana zan iya ne add nasu. A daidai gurin za ga your contribution to this network securities, ka gane ya kawo strong, za gani ya zama 100%, ma'ana ya riga da ya zama green. So kaga wayannan mutane add ɗinsu a security. To kai ma haka zaka je kai daidai da na rubuta ma add na, haka zaka yi add nasu. So idan kai wannan add nasu, to ne zai iya kawo maka mutane sun fi adadin abin da kake da su. Misali idan ka duba nan gurin ba, mutane sun yi referral a ƙasan wannan link din, za ka gansa da yawa ga sunan, wasu unverify, wasu kuma sun yi verify. So mutanen da suke kamar misali unverify, to kai ka kuskura ka je ka sasa add security. Ko da ka sasa add security baya da amfani, ko da an tashi an yi launching din wannan da suka yi ta ɓangaren su zai riga da ya ƙone, ba za ka same shi ba. Da haka nake ja muku kunne cewa duk wanda bai riga da ya yi verification ba, dan Allah ya ƙoƙari ya je ya verification, musamman wanda suka zo suka register under ni, ya kamata a ce sun je sun yi verification saboda su ma su amfana. Idan ka zo a nan gurin ba, mutane millions of people, kamar in ce maka mutum 400 da wani abu suka yi verify, suka yi register under ni. Amma za ga wanda sun yi registration din sun yi, za ga sun yi shi yayi good, za ga shi good. Wanda kuma ba su ga sun yi verify ba, za ga an ce musu unverify ba. Daidai ne aka rubuta unverify a daidai nan gurin, kaga ne aka rubuta unverify phone number. To yana da kyau a ce kowa je verify na phone number. Kaka ce kai Facebook baka yi shi ba, ka ce kai Facebook ba ka yi wannan ba, lalle yana da kyau a ce kai. To mutanen da suka yi verify a cikin wanda kai su, kamar misali kaga wannan akwai Hassan Habu Abubakar Musa, ka gan shi a nan gurin ya riga da yayi. To ina so mai da shi green kamar wannan, ma'ana ina so mai da shi kamar wannan ya zama green yayi good, amma nan sa ya add a security. To idan ka riga kai verify din, ka riga kai linking din mutane da yawa, ba zai a ce kullun ka samu sama da mutum 10, a'a, kullum mutum ɗaya zaka dinga sa zuwa mutum biyu, shine ya su yadda, saboda abin ba a so ka same shi da yawa, saboda abin ya fara da mutane nisa. Kaga nan gurin da aka ce add nan, so daidai wanda na tabbata an yi verification nan, ma'ana yayi verification, ma tabbata cewa yana da yayi verify. To bari ga da aka rubuta add nan, zan taba shi add at security, ma'ana zan dinga earning din da shi, ma'ana za a dinga counting din nasa nan. Ga wani nan ma a Rabiu Mustapha, to yayi verification. To bari in taba shi misali ba. So da na riga na yi, bari ka gani in zai yi, zai nuna mun zai. Kaga inda ya ce ma mai "You have is it allowed to add number" waye waye, yana gaya maka cewa "Try again another day."
Ma'ana dole sai dai ka dawo wata ranar ka sake zuwa ka sa wani. Ma'ana kullum dai zaka dage duk ka yi refer ɗin mutum 200, to kullum ka dinga zuwa wanda ya verification kana sake a security. To wannan zai iya multiply ɗin abin da kake samu. Ka gani, add Pi user to your security clone. So abin da ake nufi a nan gurin ba, ana nufin duk wanda ka yi add ɗin shi a wannan security ne wannan gudun ba, ranar da ya riga ya wannan taɓa, to ranar abin da ya samu za ya ma multiply ɗin abin da ka samu. So yanzu bara mu je mu duba coingeek.com. Na riga na baku wannan site, na ce muku lallai duk wani mai harkar cryptocurrency ya tabbatar da cewa ya riga da ya san wannan site mai suna coingeek.com. Coingeek.com, wato CoinGeek nan da kuke gani ba, a nan ne zaka iya gane analysis na bitcoins wanda ya riga an yi rijista ko ba ya rijista ba. A nan ne zaka iya gane balloon, ma'ana nawa ne ake saida wannan ainihin coins da kake so ka siya ko kuma wanda kake amfani da shi. To dan gani yadda za mu yi analysis magana cewa yau wanne coins da wanne coins za mu iya register, ma'ana za mu iya swap ko za mu iya exchanging da shi da Pi Network. Dan na tabbatar muku da cewa Pi Network zai yi ainihin network din wanda ba a taɓa yi ba, ma'ana ko kuma ce muku za a yi coins din da ba a taɓa yin sa ba a duniya. Idan ka lura a nan gurin ba, na riga na shiga coingeek.com, ba abin da na taɓa, na riga na shiga app ne. Misali bari in dawo baya na cancel, bari in je na shiga muku coingeek.com. Wato idan wannan application ka sauke shi ko kuma site ɗin ka je ka sauke shi a kan wayarka, so yana da amfani matuƙa. Dole ya kamata a ce duk wani mai harkar cryptocurrency, kamar ne maka wata maka CoinGeek, yana kyau a ce ya sauke wannan apps. So da na taɓa shi kamar haka ba, ya riga da ya buɗe min ba. To a nan zan iya gane cewa idan ina son nemo ainihin value, ma'ana na ce value, ma'ana darajarsa, ma'ana nawa ne a duniya, to ta nan zan iya ganewa. Kawai daidai inda aka rubuta mun search ɗin nan, sai in zo taɓa shi kamar haka. Bayan na taɓa shi haka, sai rubuta ainihin sunan network ɗin da nake da buƙata, ma'ana coins ɗin sunansa. Misali Pi, bari na rubuta Pi Network. Babu ina fara rubutu ga Pi Network ya riga da ya yi appear a gurin nan, ma'ana yana nuna min cewa wannan Pi Network ya riga da ya zo register nan gurin. So yanzu abin da zan yi, zan yi clicking da shiga. Na clicking ɗin shi na shiga, zan iya gane wanne coins da wanne coins zan iya swapping, kuma darajar wannan coins ɗin guda nawa ne. So a daidai nan gurin abin da za mu fara ba, bari mu ƙara fara zuwa mu duba ainihin nawa ne wannan coins ɗin a duniya zai zama, ma'ana da wanne coin da wanne coin za mu iya mu exchange, kuma wanne irin marketing za mu. So abin da za mu yi a nan gurin ba, idan muka shigo inda za mu fara tambayar darajarsa nawa ne zai kai a duniya for US dollars. Bari mu fara zuwa mu ce exchange, ma'ana idan mun saye shi da wannan coin da wannan coin za mu iya canjin a ba mu shi misali. Sai na taba shi kamar haka. Bayan na taba shi kamar haka ba, zai zo min list na janyo na yi scrolling ƙasa ba, zai min list iya yawan coins. Kai kai, lalle wannan coin yana da abin mamaki. Wato wannan coins ba za a yi exchanging da shi under mai, bari maka watermark da zaka fahimta. Wato wayannan coin da kake gani ba, za a yi exchanging. Farko aka ce za ka iya exchanging sa da Binance, sannan coin KuCoin, sannan akwai Gate.io coin, akwai coins, akwai Midi, akwai Doge, akwai Echo, akwai Spurs, akwai Wake, akwai Notrade Products, akwai Coin Geek Miner. Wato idan ka duba wayannan coins da kake gani ba, suna da yawa barkatai. To za ka iya swap. In aka ce swap, kana da Pi Network, za ka iya kai swapping din wayannan su, za ka iya swapping din su into me. Kana da Pi Network zai iya kuma Binance, ma'ana BNB. In ka ce ma BNB wannan, to za ka iya swap da shi. Sannan za ka iya swap ɗinsa zuwa mai Coin Mine. So ka gan shi nan kenan. Za ka iya zuwa ka yi Neutrality da sauransu, BX da sauransu, Odex, wasu ma coins ma baka san su a nan ba, kuma manya-manyan coins ne. Akwai BS, akwai Right, akwai India, sunan wani coin ne shi ma daban. To idan har kana so ka ga yadda ainihin wannan abun yake, so lalle ka bi na cikin wannan bidiyon. Mun riga da mun san cewa ga irin coin din da za mu iya swapping ko da mun saye shi misali kenan. Ka ga ina nuna maka yadda idan ka tashi zaka nemo dukkan wani darajar coin, ka tabbatar da cewa ka zo ka tar da hakikacin sa. Ka san cewa a nan gun zaka iya zuwa kai swap da irin wayannan dukkan sa nan ka saye shi, kaga baka da matsala. Amma ka je ka sayi coin din da baka iya swapping din shi ba, baka iya sai da shi ba, kaga akwai matsala. To abin da za mu yi a nan, bari mu je mu ga kuma marketing, sannan sai mu zo mu duba mai darajar sa a duniya nawa zai kai. Nan gurin da aka ce marketing, sai mu zo mu taɓa marketing ɗinsa, ma'ana an fara marketing ɗinsa ko ba a fara marketing ɗinsa ba. So idan suka zo suka nuna mana cewa marketing nasa, ka gane, za mu iya marketing ɗin shi a ko ina a wa'annan gurare. Ka gane, za ka iya zuwa kai marketing ɗinsa a daidai wa'annan gurare inda ake Binance da Coin da KuCoin, da akwai Gate.io, akwai CoinEx, akwai OKX.
Sauran coin da kai baka san ba, akwai su DD coin, duk za ka iya zuwa nan kai marketing nasa. To bari mu je mu ga nawa ne a duniya, ma'ana estimating da ake wa mutane nawa zai kai a yanzu wannan. So za mu da inda aka rubuta overview ɗin nan, sai mu zo mu taɓa overview ɗin nan, za mu zo mu iya gane analysis cewa nawa wannan coin zai iya kaiwa a duniya a yanzu. So kaga a lokacin da muka riga muka shiga ainihin overview, za mu zo inda aka ce price of US, price to change, ma'ana yadda za ka iya canja shi. To ka duba nan gurin ba, duk a lokacin da mutane suka yi bidiyo cewar a Pi Network zai kai dala 100, zai kai dala 10, zai kai dala 20, duka na kallon mutane ne. Yana da kyau a ce in za ka yi business ka san me ake ciki. Dole sai an yi launching din ainihin coins za a iya sanin nawa yake a duniya. Idan ka duba a nan gurin ba, bari in maka watermark ba, a daidai gurin nan za ka gani a nan gurin ba. So a yadda ake kiyasin area ce maka analysis shi a nan gurin one zai kai 1 US dollar. So abin da ake kiyasin a kai zai kai yanzu 1 dollar, amma zai iya haura 100 dollar ma, zai iya kai dala dubu ƙwaya ɗaya ma, ba wani abu ne. So amma yanzu dai price ɗinsa a kasuwa babu wani mahaluki zai fito ce maka yau ga price ɗin Pi Network a duniya. Saboda kaga last 24 hours ya dai ba da green 0.00%, ma'ana abin da ake da buƙata kawai yana hauhawa ne, ba a san ta yaya, ma'ana ba a san adadin price ɗinsa ba. Ka gani a daidai gun da aka rubuta maka price, bari maka wata maka gani. Ka ganin gun da aka ce maka price US dollars, kawai ka an rubuta maka mai 0 0, ma'ana 0. So babu yadda za ka iya gane cewar a nan gurin, kuma a nan ƙasa za ka gani a Obama $100, ka gan shi a nan gurin, ka gan shi a daidai nan gurin. So in ka lura a nan gurin za ka gani one Pi Network za ka iya cewa zai iya kai dala 1,000. So ka ga nan gurin wani analysis ne na daban wanda ake kira nan cewar Pi Network za a yi network, za a yi coin ɗin da ba taɓa yi ba. Don haka nake cewa ba a duk lokacin da za ka yi harkar coins ka saka haƙuri, kuma sannan ka saka haƙuri ka ga policies, ka bibiya abubuwan da ake, ka dinga ƙoƙarin kana bibiyar masana cryptocurrency, suna bayyanar da ku dukan abin da yake a ciki. To yanzu abin da muke a ciki akan Pi Network, mu dai kawai mu je mu mining. A lokacin da aka yi launching, bayan an riga an yi launching ɗinsa, za mu san wanne price ne na haƙiƙa. Tunda ka gane gwan an ce kiyasi zai iya kai dala 100, I'm sorry, zai iya kai dala 1, a nan kuma an ce zai iya kai dala 1,000. Ma'ana kaga duka abin ana ce maka kamar analysis ne ake, ana qualitative analysis. Idan an yi riga an yi analysis cewar abu, ana kiyasin cewar zai iya kai kaza saboda darajarsa a duniya. So duka duka dai a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Daga nan nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.